Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 7 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Ahmad Gida. A karon farko tun bayan fara yaɗa jita-jitar akwai rashin fahimta tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran Kwankwasiyya wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnan na Kano ya nuna ɓacin ransa yayin wata hira da manema labarai a jiya Laraba a gidan gwamnatin jihar, inda ya ce Kwankwaso jagora ne da bai kamata ƙananun 'yan siyasa su rinƙa kawo mishi raini ba. A cewarsa ba zai yi butulci ga wanda ya yi masa silar zama gwamna ba, kuma ya ƙaryata rahotannin da suke yawo cewa Kwankwaso ya kira shi a wayar tarho amma bai ɗauka ba. Gwamnan ya kuma yi martani kan masu cewa ya tsaya da ƙafarsa, inda ya bayyana hakan a matsayin cin fuska gare shi, saboda a cewarsa mutane na sha'awar irin ayyukan da suke yi a faɗin jihar Kano, kuma batun cewa ya tsaya da ƙafarsa magana ce da take da ma'anoni da yawa. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta fara yin rijista ga 'yan kasuwa 'yan ƙasashen waje mazauna jihar kan irin kasuwancin da suke gudanarwa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a jiya Laraba ne aka fara tattara bayanan 'yan ƙasashen wajen da suke zaune a jihar don sanin haƙiƙanin irin kasuwancin da suke gudanarwa, kuma an fara tantancewar ne daga kasuwar Kantin Kwari, inda wasu 'yan China da Indiya suka je wajen rijistar domin tantancewa. Barista Tijjani Ahmad Falgore, wanda jami'i ne a ma'aikatar kasuwanci kuma yana daga cikin kwamitin rijistar, ya ce wasu 'yan ƙasashen wajen suna zaune ne a ƙasar ba tare da biyan haraji ba, wanda hakan ne ya sa aka kafa kwamitin. Ya ƙara da cewa maƙasudin yin hakan shi ne a tantance daɗewarsu a ƙasar da kuma irin kasuwancin da suke yi a jihar Kano, inda ya ce a halin yanzu akwai 'yan ƙasashen waje aƙalla 6,000 da suke gudanar da kasuwanci a jihar. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa da su dakatar da yajin aikin da suke yi. Cikin wani jawabi da gwamnan ya yi wa manema labarai a jiya Laraba, ya bayyana cewa hakan zai sanya rayukan al'ummar jihar fiye da miliyan 20 cikin hatsari. Gwamna Abba ya tabbatar wa ƙungiyar likitocin cewa kwamitin binciken da ya kafa kan zargin kwamishiniyar ayyukan jin ƙai ta jihar da cin zarafin wata likita a asibitin Murtala Muhammad da ke jihar ya kammala tattara rahotanninsa. Kuma yanzu haka rahoton na kan teburinsa kuma zai ɗauki matakin da ya dace a kai. Ƙungiyar likitocin dai ta baiwa gwamnan wa'adin sa'o'i 48 ya kori kwamishiniyar ko kuma ta tsunduma yajin aiki, inda kuma tuni suka sanar da tsunduma yajin aikin. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta yi haɗin gwiwa da ƙungiyar matasa musulmai ta duniya domin yi wa mutanen da ke fama da larurar ido aiki kyauta. Gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a zaman majalisar zartaswar jihar da ya jagoranta a yau Alhamis a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan ya kuma ce masu fama da larurar idon za su iya zuwa asibitin Sir Muhammadu Sanusi a tsakanin ranakun 10 zuwa 15 ga watan Nuwambar da muke ciki. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya baiwa masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka saki kyautar manyan wayoyi da kuɗi kimanin naira 100,000. Sakataren gwamnatin jihar Kaduna Dr. Abdulkadir Ma'azu ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan sakin yaran. Abdulkadir ɗin ya bayyana cewa gwamnatin za ta sanya ido sosai kan yaran su 39 'yan asalin jihar Kaduna don tabbatar da cewa sun samu kyawawan halaye kafin ba su tallafin. Ya ƙara da cewa gwamnan jihar ya bayar da umarni da ya karɓi takardun matasan da suka kammala karatu a cikinsu. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya umarci dukkanin jami'an 'yan sandan ƙasar nan da su sanya baƙin ƙyalle na tsawon kwanaki 7 domin girmamawa ga marigayi babban hafsan Najeriya wato Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya rasu a ranar Talata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ACP Olumuyiwa Odujiba ne ya bayyana hakan, inda ya ce an ɗauki wannan mataki ne a matsayin girmamawa ga jarumtar marigayi Lagbaja bisa jajircewarsa wajen yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Kazalika baya ga umarnin Sufeto Janar ɗin na 'yan sandan, a nasa ɓangaren Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci a yi ƙasa da tutocin Najeriya na tsawon kwanaki 7 don nuna alhinin mutuwar babban hafsan sojin na Najeriya.
Kamfanonin dillancin wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin kuɗin mitar wutar lantarki ga duk masu yin amfani da ita. Kamfanin dillancin wutar na Discos ne ya wallafa hakan a shafinsa na X, inda sanarwar ta ce sabon farashin ya soma aiki nan take tun daga ranar Talata 5 ga watan Nuwambar da muke ciki. Wannan dai shi ne karo na biyu a cikin watanni 4 da aka yi irin wannan ƙarin kuɗin mitar. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Kamaru sun ce aƙalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu, yayin da mutane 50 suka yi ɓatan dabo, bayan da motocin fasinjoji da ma'aikatan hanya suka maƙale sakamakon zabtarewar ƙasa a yammacin ƙasar. Lamarin ya faru ne a kan babban titin da ya haɗa Dischange a yankin yammacin ƙasar da babbar cibiyar kasuwancin Kamaru wato Douala. Ministan ayyuka na ƙasar Emmanuel Nganou Djoumessi ya ɗora alhakin matsalar kan sauyin yanayi wanda ya haddasa mamakon ruwan sama. Sai dai gwamnan lardin yammacin ƙasar Augustine Awa Fonka ya ce lalacewar titunan yankin na daga cikin manyan dalilai. A wannan shekara yankin yammacin Afirka ya fuskanci ambaliya mafi muni a cikin gwamman shekaru, lamarin da ya haddasa mutuwar mutane fiye da 1,000 tare da rarraba dubbai da muhallansu. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Guda nake cewa mu huta lafiya.